Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, khutubar mu a wannan Juma'a tana magana ne akan abin da ya shafi barna a bayan ƙasa da nau'ukansa daban-daban. Da mun karanta ayoyi da yawa a cikin wannan khutuba da Allah Maɗaukakin Sarki yake yin hani ga bayansa game da abin da ya shafi barna a bayan ƙasa da kuma dukkan nau'in barna, kamar yadda ya ce: "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, falawla kana min al-quruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ard, ukhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabil al-mufsidin." Da babu ko shakka, duk wanda ya kalli al'amari na wannan ƙasa, kamar yadda muke faɗa a kullum, al'amura a wannan ƙasa suna daɗa lalacewa. Kana iya cewa ya wuce dukkan ƙima. Duk wani misali da za ka bada na lalacewa da taɓarɓarewar al'amura a wannan ƙasa, mun isa wannan mataki ɗin, kuma babu gaira babu dalili. Wanda a safiyar yau mun ga al'ummar da aka yi jana'izar su a nan ƙaramar hukumar Ganjuwa, a nan Lanzai. Babu dama rikici ya shiga tsakanin wasu sai ya haifar da mutuwa da asarar rayuka. Da wani dalili? Da wani dalili? Ina jihar Gombe shekaran jiya, wani bawan Allah gonarsa ya je, amma zuwa yamma da iyalansa ba su ji ɗuriyarsa ba, aka bi sawu, nan aka same shi an yanka shi yankan dabba. Wannan shine labarin wannan ƙasa a kowane rana, wanda aka kama, wanda aka kashe. Wannan kullum shine labarin wannan ƙasa da muke ciki ta Najeriya, kamawa da kashewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambata: "La zawalu duniya ahwanu ala Allah." Yau duniyar nan ta ƙare duka, yau duniyar nan ta tashi duka, ya fi ma Allah sauƙi sama da a rasa ran musulmi guda, ji manzon Allah. Duniya ta tashi duka ya fi ma Allah sauƙi sama da a rasa ran musulmi guda, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yau kullum labarin da za ka au a wannan ƙasa, labarin kamawa ne da kashewa. Wanda suke kama mutanen nan suna rayuwa ne a wani duniyar da ba wannan duniyar ba, suna rayuwa ce a wata ƙasa da ba wannan ƙasar ba, ba a san inda suke ba ne. Lokacin da ake zuwa ake sulhu da su, a ina ake zuwa ake samun su? A ina ake ganin su? Ba mu karanta wata al'umma da aka yi mata hukuma da irin wannan. Suwa suke yin wannan? Wanda suke cewa su ma musulmai. Allahn da muka yi imani da shi, sun ce da shi suka yi imani. Kuma waɗanda suke wannan abu, me abin da aka yi musu? Wanda suke masa wannan hukuma, me musu? Me ya ɗauka musu? Me ya ci musu? Wani hakkinsa ne, hakkinsu ne da yake a nansa? Babu. Kawai in an ga dama za a zo a tada gari, za a zo a kashe al'umma, sai dai a taru a yi jana'iza, shi kenan ya tafi a banza. In an ga dama kawai za a zo a kama mutane. Wannan shine halin da muke ciki a wannan ƙasa da muke rayuwa. Barna yana ta shiga ko'ina. Tun da ana ce gari guda ɗaya, gari biyu, yau gashi nan yana ta yaɗuwa, yana ta faɗaɗa, kuma an zura masa ido. Sai ya kai matakin da kuma ba yadda aka iya da shi. A nan sati da ya wuce baya da wancan sati da satuttuka, muka yi huɗuba kan abin da ya shafi kishin ƙasa. Akan kishin ƙasa. Yau gashi nan akan wasu, wasu suna fitowa suna zagin Sardauna da Sir Abubakar Tafawa Balewa, ɗan arewacin Najeriya, akan wasu. Sannan ku dubi al'ummarmu da aka ɗiba a jihar Maiduguri tun a watan Ramadan, a ƙaramar hukumar Gwoza, a garin Ngoshe. Har da ɗan shekara 3, shekara 4, duka suna hannun waɗannan mutane a daji.
Yanzu ku dubi damuna ake, wani rumfa ne zai tsare al'umman nan daga saukar ruwan sama a kansu? Da yawa ba lafiya ne ishe mu ba, an aje mutum a wannan yanayi. Mutum nawa yanzu suka mutu ba wanda ya sani. Yau ka kaddara cewa matarka ce, ka kaddara cewa ɗanka ne, kaddara cewa ƙaninka ne, ɗan uwanka ne, tun watan Ramadana yana hannun waɗannan mutane. Ka kaddara ka ji abin da za ka ji a ranka. Wallahi ko ƙasan nan babu gwamnati, iyaka kenan. Ko ƙasan nan babu gwamnati, iyaka kenan. An kashe sarki, an kashe malami, an kashe janar na soja, waye wanda ba a kashe shi ba a ƙasar? Shi kenan ɗan adam a mahaifarsa, a ƙasan shi, a garinsa ba yi da aminci. A kwanakin nan da aka fara ruwan sama, gona wasu suka tafi, amma gawawakin su aka je aka ɗibo.